Mutunci? Dan na ce ka je ka ɗebo min ruwa shi ne za ka zo ka saman da ruwa, ruwan ma sai kwatan bokiti za ka je ka ɗebo? Abu a ba magana nake ba, to taso ka je ka siyo sabulu. Ni kai ka taso ka je ka siyo sabulu ko? Wa? Ni? Gaskiya ba zan iya sabulu wallahi. Eh, ƙwarai, rashin kunya ka ta balaga. Kai, wani irin jikin kai gare ka kwana biyu. Ka tura ka. Eh?
Kuma ne ba za ka yi ba, ka ajiye min kayana mana, ai ba dole ba ne. Ka tashi haɗi da gindi?
Amma mama kina gani a gaban da zaki mai wannan cewa ne je ya ɗebo min ruwa a bokiti, je kuma ya ɗebo kwatan bokiti kuma ya falla min da ruwan nan ka kai je ya siyo sabulu, ni zan gaya cewa na san da kike. Mama,
A.
ni zan ƙarasa wurin neman aiki ko?
To Allah ba da sa'a, Allah ya sa a dace. Mutuwa ce mai tonon asiri. Amma idan ban da haka, ai aiki sai dai ko ku ba wani. Wallahi amma ba yau ka fita ba gobe ka fita tun kana ta garari. Allah ya sa ka dace, shi kuma Allah ya ji ɗan mahaifinka. Allah ya ji ɗansa.
Yan wasu barka da asuba, salamu alaikum.
Yanzu za ka yi sa?
Musabaha fa mun koma hannun mu.
To ba zan gaisa da kai ba. Ba zan gaisa da kai ba. In ba ni da mutuncin da idan na fito za ka ce da ni ina kwana ina gajiya, sai dai ka miƙo min hannunka kamar ka ga ce da ni zan gaisa da kai. To ba zan gaisa ba.
Ki zira mu shi ba gaisa da ni ba kai ne. Mama kina ganin fa musabaha fa ni ko bawan Allah nan fa ne.
Haka dai, an ban da rashin kunya da fitsara da ke maka kanta, ke maka katutu a cikin rai, sai ƙadaranci wannan tsawon idanu.
Wallahi mama yau da kin ga irin wulakancin da na sha akan neman aiki, wallahi da kin tausaya min wata ma ki iya fidda min da kwalla. Amma duk na jure ni wallahi yanzu na bar ba wa Allah Ubangiji lamari. Aikin nan na haƙura tun da Allah ya bani ƙarfi zan iya zuwa in noma don in ce da ina in ce da ke me a cikin duniyar, me a cikin rayuwar duniyar.
Karka ce haka Nasir. Mahaƙurci mawadaci. Ba za ka ce ka haƙura da neman abin da za ka ci ba. Ka ci gaba da nema tun kana zuwa ana korarka ana kyararka har Allah zai kai ka kan gaci ka dace ka ɗauke ka aikin. Kai haƙuri, cikin ruwan sanyi za ka samu aikin nan Allah ya yarda. Ina ce maka addu'a.
Yanzu ya rage ruwan ka masu nisan. Ka zo ka tare a gida ka kiwon koma makaranta. Ni da nake da digiri kana ganin irin wahala da kuma kwakwajifar da muke yi. Ni kai nake da digiri ka ga rigata. Ka ga rigata da ɗinki da faci. Ina neman aiki har yanzu ban samu ba. Wai kai ma kenan ko sakandare baka gama ba bare ka tafi ka ce za ka yi diploma ko kuma ka je ka yi wani abin da za ka iya riƙe kanka. To wallahi kai hankali kuma ka nazarta ka hankalta ka gane. Rayuwa ce, rayuwa ce. Malam, ba za ka je ka ɗauko zafin ran ka sauke a kaina ba. Babu ruwanka da ni. Na takura ma saboda na gaya ma gaskiya. Dan Allah dan Annabi ka zauna kai ta yi abin da ya ga dama.
Haka shi ne daidai.
Wallahi ni irin wannan ce ba na so. Uwa ɗaya uba ɗaya ko da yan uba. Amma da kun zauna kamar za ku yaƙi junan ba haɗin kai a gare ku ko ƙanƙani. Ina dalilin wannan abu? Ko kuma Nasir ka rinƙa ƙyale min shi, ɗan autana ne. Idan ka shirya ka tafi shi kaɗai nake gani a tsakar gidan. Haba dan Allah. Kullum ni ba da kwanciyar hankali da na gan ku sai in ji ɗar gabana na faɗuwa. Wannan ko matsala da ka gani bai tafi makaranta ba ba wani ba ne jahilci. Ba da kuɗin da zan sai masa kayan da zai tafi da shi makaranta.
To amma mama kin ce ni baki da kuɗi. Tuntun nake cewa rediyon nan da nake jin magana da ita, nake jin labaran Freedom, a je a ɗauka a sayar mana in ya so a kwakudu ba a mai da shi. Kin ce a ke kiya mama.
Ka bar shi dan Allah, ɗan autana ne. Ka ƙyale shi. Idan ka shirya ka tafi shi nake gani a cikin gidan.
Gyara da kuma. Layi duk da an buɗe suna ya gaba. Ka ji ko? Ai na gaya ma zan cire ma. Na gaya ma zan cire. Wallahi zan cire ma, amma ba nan gaba wallahi zan cire amma ba. Gaskiya.
Kaka tuɓe shi, kar ka tuɓe.
Mama, na rashin kunya wani yaron ya je har ɗaki na ya ɗauki rigata ya saka min bai tambaye ni ba, in ya magana ya ce wai kayan sa kai.
Nasa in bai sa kayanka ba, kayan wa zai sa? Ai kayanka kayan Isa ne, kayan Isa nasa ne. Amma yanzu in ban zo nan gurin ba sai ka mutunta gidan? Ha ba ai bai dace ba.
Amma mama, sai zo ce da ni zan sa kayan da Allah ya taimaka min da riga. Riguna sai ba shi mai ruwana. Sai in kuma zan tambaye ki ya fara mara rashin kunya mama. Wancan taimaka min da ka saka. Na ce taimaka min da ka saka.
Ka san rabon da ganka kuwa? Tun lokacin fa da kana service muka to ta rana muna kan da na haɗu da kai. Amma last time na ji labarin cewar kana nan ka ma ne kana aiki da wata canza ta ne. Wato ni ina aiki da canza kuma akwai masana'antu na gwamnati da ake tura mu je mu irin masa wasu cases ko kuma prosecuting ɗin wasu sun musu so gaskiya abin da sama da harkar cikin yawan mutum da ɗin kin san yanayin ƙasar yake. Wannan gaskiya. To ina zuwa haka hato ko sai dai je nan ko ka je wannan office ɗin ba a ce da kai ka dawo gobe. Wallahi har yanzu na fi 8 months ina bin je ka wannan office, je ka je ni can, je ka. Wallahi har yanzu ban samu. Yanzu ma da gani na sha ranar ne ko kawai na je wani office ne an mun alƙawari nake ganin ma kamar na gida ne, amma wallahi kamar su ce su gurin su duk 6 and 5. Kana zuwa yau cikin irin mutanen da nake mu'amala yau da gobe da su. Allah da kuma da na samu na haɗu da su muka ɗan yi magana yana da kuma samu shiga. So zan so ka bani kuɗin shi da samu da gidan da nake. Wallahi godiya nake. Sarki, wallahi na gode. Na gode. Na gode. Very much wallahi. Ne sai ku na ce ku kamar da kan ya ku da godiya. Ai yanzu ka koma sai ya tafi. Wallahi godiya ne. Wallahi godiya ne. Godiya ne.
Ina game da duk rashin mutuncin da yake yi a gidan nan. Duka babu wanda ya zo kunne. Idan ka ɗauke shi, ni maganar mahaifinka kana da wanda ya fi shi ne? Wannan ma ya sa karsi ne ai. Ba za mu faɗa ba waye kai, ka fi ƙarfin ma faɗin ne?
Kawu, fa gaskiya ba abin da nake. Kawai Nasir ne ke zuwa gaya wa maganganu ni.
Kana da rufe baki, aikin banza yake ba za ta kura ba. Har ka yi girman da kai ba zai ma faɗa ba. Yaushe kai girman? Ina girman da laifin ki ne hajiya. Daure masa tambayi ke wannan yaron shi sai yake mai hawan kawara, yake mai abin da ya ga dama. In ban da haka idan ta kama ba sai sa abin bugu ya bigir ya bai ake shi sai ne.
Ina iya bakin ƙoƙarina. Musamman ma a kan shi Isa, baka ga abin da nake ba. To amma idan Isa ma fa na da laifi, Nasir ma na da laifi, dan ko yana yawan shiga cikin harkokinsa.
Wani irin harkoki, wani harkoki yake da shi da za a shiga masa? Yanzu inda a ce Nasir din bai tsaya a kan shi ba, da ba sai ya baka lalacewa ba? Ai sai ya baka lalacewa. To ni ban goyi baya ba. Matsawar ina nan a matsayina na kanin mahaifinku, to ba zan yadda ya kawo wani abin da zai zama baya kan bisa ka'ida ba. Ni ban yarda da wannan ba. Kai Nasir, Allah saka ma da alheri. Wannan abu da kuke yi kai daidai. Kuma ka ci gaba. Idan ma ta kama ka nemi abin bugu ka tafke shi sai ne. In ta kama ka nemi abin bugu ka mai dukan ya menene? Da ba dan kai ba da ba sai ya faka lalacewa ba.
To kawu, na gode da wannan faɗa da ka tani kai mana. Kuma in Allah ya zan iya bakin ƙoƙari na ga cewa ban bar shi ya kauce hanya ba.
Ana magana, ni nake magana yake zumburan baki. Mara mutunci, shaye-shayen da kake har ya kawo gaban ni ma ka je ka yi shaye-shaye ka zo ana magana kana zumburan baki. To kar ka yadda sa kafa wando ɗaya da kai, in ka kuskura na sa kafa wando ɗaya da kai sai ka rinka na ka ji. Ni zan koma. Kuma da yanzu abin da ya ƙara Kar ka mutu, kar ka mutu.
Isa, Isa, na gaya maka ka bi ɗan uwanka ku zauna lafiya. Kullum aka zo ca za Isa ne yayi kaza. Kullum za a zo, ka ga dai yau har ya ce shaye-shaye kike. Ashe shi Isa na ga lele a nan ɗinka baka gaya min ashe abin da kake ciki ba.
Ni ba abin da nake sha. Kawai typhoid ɗin da ne kwana biyu da na tashi shine ya rawa haka.
Isa, Isa, ka mai da hankalinka. Wallahi ni ce a tsaye a kanka, na baka da Nasir sai ya ɓaɓɓalla ka ya zubar.
To mama, ya zan masa? Ya zan masa? Shi ya nasa ɗin wanne ya ji yanzu ƙarya da gaskiya zuwa kawo wai filin fim da ne ya nan.
Ashe ka gane ni din ne ke ai da ba ka gane
Ka san idan rai ya ji daɗi sai ya kasa sanin me zai faɗa. Na gode wallahi. Har UAC, ni kamar ni a UAC. A zan fi da wallahi ko da kake ba. Ubangiji Allah ya ci gaba da ɗaga ka sama. Allah Ubangiji ya sa ka gama da iyaye. Ubangiji Allah ya baka duk albarkocin da kake nema a gurinsa. Na gode, ni kika share mu wannan hawayen. Allah Ubangiji ya kawo sanadin da ni ma zan iya wannan wani. Na gode fa.
Sai ta doguwar hamma take kwaɗawa. Dole ya mata jawar. Ta jin yunwa ko?
Wallahi nake ji amma.
To shinkafa ruwa ne a cikin tsibiri sai nan da minti 20 ko 15. Amma idan yunwa ta maka fa ka shiga ka jiƙa kwaki.
A me zai hana a ɗan tsamo min shinkafa in ci haka?
A aka tsamo ta haka ai za ta kumbura maka ciki. Ba ta dahu ba. Sannan ni babu abin da ya dame ni, Isa. Isa, zaman nan naka ya ishe ni. Ka ishe ni, ka ishe ni. Zaman nan naka da bani bakin ciki.
Mama, kin gaji da ni?
Ina ban gaji da kai ba, amma dai na gaji da zaman ka. Sai dai ka ci ka sha ka kwanta sai dai kai bacci. Ɗaya ruwan ma da an saka kai gaba gaba guda biyu ka gama sai ka dawo ka kuma neman wani. Haka zai yi dole ne ka koma makaranta.
Salamu alaikum. Mama!
Nasir.
Ana ga ɗan
Ikon Allah.
Wato mama da shi kan ja.
Yaro. Ɗari kal. Me zan yi wa manya kuwa? Zan yi ne wani Allah dai ko na iya.
Kan ɗauka na aiki ce wannan.
Allah!
Wallahi.
Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Allah ya taya ka riƙo.
Accountant a banki.
A kanta, me a kanta?
Eh, ma'aji.
Kai ne ma'ajin bankin, san barka.
Eh.
Shi kenan, shi kenan mun saka na gidan sauƙi.
Ni ne. Kai.
Allahu akbar. Nasir.
Mama da kake yaki ne ba fara.
Kai da duk ma'ajiyar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya Nasir, Allah ya
Allah ya taya ka riƙo.
Amin.
Allah ya kare ka.
Amin.
Kare mun kai.
Mama da shi ne ba ga ya da su gida. Ke to ne muke kuna nan ne zan yi jira. Zan yi jira wallahi.
Da hankali. To amma tun da hakan kake so, mu za mu bi da kai yadda kake so. Karatun ne sai ka yi. Wannan Allah ya da zan yi. Kusan zan shi bar gama.
Wato Hajiya, yau wani muhimmin abu ne ke tafi da ni gidan nan. Nasir, wannan aiki da ya fara, na fahimci aiki ne mai tsoka wanda yake kawo kuɗi ba ƙanana ba.
Haka ne.
Dan yau a bashi da kuɗi a hannunsa ba tare da tasarrufi ba na wannan kuɗin akwai matsala. Shi ne na wani tunani wanda ni ban sani ba ko tunanin ki ke ma ya kai irin nawa tunanin da na yi. Nake ganin ya kamata a yi gaggawar nema wa Nasir abokiyar zama, saboda kar a zo ga kuɗi a hannun shi babu wanda za ta taushe shi ta nuna masa abin da ya kamata a yi, kuma ya zo ya shiga harka ta sakarci ta tambaɗanci duk ɓarnatar da kuɗin da yake samu. Wannan shine abin da yake tafe da ni.
Ai kamar ka shiga cikin zuciyata. Wallahi abin da nake nufi kenan. Kai ka riga ni ɗauka.
Yawwa.
Dama tun da har yana da aikin yi, ai ya kamata a ce yana da abokiyar zama. To ka san halin ɗanyar. Kada in furta in ce kaza kaza ya ce min a'a ai kaza ne, wallahi shi ya same shi mu. Amma ina da niyyar in kira ka in shaida maka.
Yawwa. Yanzu abin da za a yi abu ɗaya ne, ban sani ba ko shi yana da wata budurwa wadda yake nema ko yake so ya aura. Kamar ba mamaki ki gansu suna tana ɗan zuwa gaishe ka ko makamanta haka. Akwai ko ba ki taɓa gani ba?
To ya rasa ko masu salama alaikum ina wani ai duk ga su nan.
Gaskiya.
Dan dai ba gaya maka zai yi ba. Kawai abin da ifi wannan magana in turo maka shi kai da shi ku yi ya fi sauƙi.
Yawwa. Lallai lallai ya san yadda zai yi duk abin da yake ciki ya zo ya same ni don mu yi magana. Idan yana da wanda zai aura to fa lillahi alhamdu. In ko babu, a cikin aminanmu na arziki da muke tare da su mu duba mu ga wane ne wanda za mu auri ƴar shi cikin rufin asiri da dattaku ba tare da an samu matsala ba, mu je mu neman masa ita ya aure ta. Ina ga wannan ita ce hanya mafi sauƙi da ya kamata a mar. Amma tabbas idan muka bashi da irin wannan manyan kuɗi da yake samu muka zuba ma ido, to za a samu matsala.
To Allah sa haka ne fa alkhairi.
To ni zan koma dama wucewa zan kuma na ɓangaren ina da uzuri na wani abu da zan je in dawo. Amin amin.
Zan turo maka shi.
To shi kenan sai ya zo.
Ya yi tunani ya yi.
Daga wani zai kina wani ɗan ɓata rai lafiya ko wani ba ka ne?
Ba wai abu akan ba, amma ka san dai wani wanka ba ɓoyin ciki ko ba haka ba?
Eh, gaskiya ne.
Kuma ka san ita yaudara ba ta da kyau gaskiya, ta fi kuma sauƙi a rayuwa.
Gaskiya.
So da ina son wannan zuwan naka zama da shi.
Ban gane ba.
Eh to, gaskiya rana ita za a ɗaura min aure.
Yanzu abin da kike kin kyauta saboda Allah. Dariya na ne ki bai.
A to in yi dariya zan aure wanda nake so kake in yi kuka?
Yanzu abin da kike kin daidai. Wallahi na kyauta. Za ku na gode.
So ya gani?
Lafiya ne.
Da Allah ka haƙuri, wallahi kiran ka na tsaya yi sai sa ban fito da wuri.
Ba komai. Ba komai. A nan ba. Na zo ne da ɗan gani ko da ki dai haƙuri da abin da ya faru ba. So amma yanzu na zo ne zance sosai sosai. Ba wani wani abin da gudu ki bani kin ma kin san ba ma laifi na ba ne ba na.
To ba komai wallahi. Ai ni ka riga ka san ina son kuma ina ƙaunar.
Don yi sosai ki su baban da Allah zan turo su babana in sosai a
To shi ke nan wallahi ba.
da na gaba ke rayuwa.
Sa na je gurin mahaifiyar ta muka magana da ita, wato abu ne wanda na ga kai ya kamata ka zo kai maganar nan, to amma na ga kai baka zo kai ba, ya zama dole in je in same ka mu magana. Aiki da ka samu ba ƙaramin aiki ba ne, kuma in aka yi la'akari da irin kuɗin da suke shigo maka, idan ba samun wadda za ta taya ka tasarrufin wannan kuɗi aka yi ba, za su iya sa ka a cikin wata hanya wadda da ba ka bin. Shi yasa na je ne mata magana cewa ya zama dole ya zo ya yi magana akan abokiyar zama, ina nufin dai ya nemo matar da zai aura.
Can a ce baka da mata, ai abin da akwai hatsari a ciki. Kaga na farko yanzu ka samu aiki. A aikin nan kana samu, za ka iya ɗaukar nauyin kanka, ɗau nauyin mahaifanka da duk ma wani wanda ya raɓe ka. To ai in baka yi mata ba kuma me za ka yi? Abin da ya kamata yanzu ko ka nemi matar da za ka aura ka aura.
Kenan. Gaskiya ne. Kawo ni kuma sai in ga kamar riga malam shiga masallaci.
To,
Dan ni dama abin da zai rage min sha'awa na sanya a cikin zuciyata.
to,
Amma kuma na fara ɗaukar wasu mata.
To amma mu kenan za mu je mu nema maka kenan ko baka nema ba har yanzu?
Kai malam kenan. To yanzu ban da abin ka ce kamar Nasir a ce ba shi da matar da yake so, ai kai ma ka san ba zai yiwu ba.
To da ana da ita ai da ya zo ya faɗa.
Kawo, ina da budurwa kuma ta fito daga gida na mutunci kuma iyayenta dattawa ne.
To, wace ce wannan?
Ina kuma wakiltar sa da ita.
Wace ce wannan?
Sunansa Alhaji Ahmad Goro.
Ɗan gidan Alhaji Ahmadu Mai Goro? Ai amini na ne sosai kuwa. A kin gane shi ai ko?
A gaskiya wani yarinya tana da hankali. Kuma ya yi farin ciki sosai.
Yawwa. To shi kenan, yanzu abin da za a yi. Kai ka tashi ka je ka gaya mahaifiyarka ga abin da muka da kai kuma an gama. Shi Alhaji Ahmadu Mai Goro amini na ne, zan je in same shi. Duk yadda muka yi da shi zan je in masa bayani. Na san ko ni ne gaban kaina na ce na ba da ta ba. To amma akwai buƙatar a je a same shi dai a matsayin shi na wanda ya haife ta, a nemi alfarma a gurin shi. Eh, ba matsala, ka gaya mata zan tafi in mata bayanin yadda aka yi.
Na gode.
Allah ya maka albarka.
Kawo, sai akwai wani sako da Allah zan aiko shi. To shi kenan. To shi kenan.
To Allah ya maka albarka.
Allah ya maka.
Amma
Amma ka bar shi.
Ina so ki buɗe kunnen ki ji abin da zan gaya miki. Kina ji na? Kin san dai yanzu aure za a yi miki a kai ki gidan miji ko? To da rayuwar ki ta gidan ku da ta gidan miji ba ɗaya ba ce. Kin ga yanzu a nan a ƙarƙashin ki, ke ne iyayenki. Amma yau da zarar an ce an kai ki gidan miji, duk abin da ka sani a rayuwarki gaba ɗaya kuma yana hannun shi. To don Allah don Annabi ki kiyaye. Kar ki yi abin da zai bata mishi rai, duk abin da kika san ran shi zai ɓaci don Allah kar ki yi shi yana. Abin da kika san zai faranta mishi rai, zuciyar shi ta fari, shi zaki yi. Kin ga yana da iyaye. Tsakanin ki da iyayensa ladabi da biyayya. Ki ɗauke su tamkar iyayen da suka haife ki. Saboda iyayen miji iyayen ka ne. Kin ji ko?
To Hajiya, na gode, kuma Allah ya yarda zan yi amfani da nasihar da kika yi.
Yawwa Zainab, haka nake so, kin ji? Dan Allah kar ki ba mu kunya, kin ji?
Kusan ɗan nasiha da zan yi muku zan iya cewa duk kun riga kun san ta. Amma da yake kai ke zance ko cikin san ɗin ba mamaki zan ɗan yi ma ɗan gyara. To, nasiha ta dai biyu ce zuwa uku. Na farko dai akwai buƙatar ku kiyaye da magana da ake cewa ni na yi bari na bari. Domin duk ma'auratan da suka kasance suna koyi da wannan kalma ni na yi ba na bari, to ana samun nasarar za su zauna lafiya. Sannan abu na biyu, akwai jita-jita da gulmace-gulmace irin na ƙawaye, Zainab musamman ma da ke nake. Akwai buƙatar dan Allah dan Annabi ki kula da irin waɗannan ƙawaye. Sannan kuma musamman akwai ƙawaye da suke zuwa har gidan amare don su ga sun lalata musu aure. Da Allah ya kamata ki kiyaye su. Wai kana nufin har yanzu ana samun irin wannan matan? Ha? Wai shuwa, akwai su mana. Su waɗannan ƙawaye wanda musamman suke zuwa domin su kawo miki wani abu wanda zai sa miki kokonto ko wani zargi tsakanin ki da mijinki. Dan Allah dan Annabi ya kamata ki kiyaye. Domin shi aure dama ba a fiye samun matsala da miji ba, a wajen Allah sarki ba, dan na kuma ce da sarki. An fi samun matsala daga wajen mata ko kuma in ce sakaci. Da Allah kiyaye. Sai na bai ina ganin za mu yi addu'a ma. Ko bismillah salatin annabi da. To za ta da fa'ida. Ubangiji Allah ya ba da nasara wannan aure. Fatiha da salatul fatiha. To godiya nake za ka buɗe? Ka ci da bayani ma tunda dai yanzu.
Dare da ɗau sai dai kawai in ji kokowa a ɗaki in fito a guje. Ka ga yau sai labari.
A yanzu ana tabbatar miki da yanzu ne za su rufe gidan nan, wallahi in fara mako cin kaina da shi. Da ɗin ma dai gaskiya laifina ne tun da ni kuma dai da ƙuruciya. Wallahi tallahi.
Da ci gangan ganga.
Yanzu a ni ma fa wata rana fa zan yi aure sau barki ɗaya a gidanmu.
Ai ga dole ka goma kai ba za ka tafi ka bar ni ba. Kaga can za a gyara maka. Ka zauna da kai da baban to duk wanda ya kuma za ku yi ku bar ni kaɗai a gida.
A gaskiya gaskiya ni ba zan zauna a wannan gidan ba. Ina gaskiya umma yanzu ma aikin kai ne ni ne ki. Wallahi wallahi babu yadda za a yi in zauna a nan. Shi ne. Sai
Ka tsaya da a nan abuna ku dai in kun haihu ne ta yayowa. Ina ta kawo.
Allah zai ba mu dai da lafiya.
Amin.
Allah ya ji ɗan iyayen da kakanni.
Da kakanni. Amin, amin Isa.
Mu kuma Allah ya sa mu cika da
Amin Isa.
To ya aka
Dama ina nan da yanke wata shawara ne.
Shawara ne, to wace shawara ce ko za a so na ji?
Wato dama ina son baka shawara tun da ka gobe kake aiki, ya kamata ka da haihuwar da aiki.
Na gode. To wannan yana daga cikin dalilin da nake bala'in son ki saboda kaifin hankali da Allah ya zuba a cikin ƙwaƙwalwarki. Wannan ai shawara ce mai kyau kuma ga shi kenan ita kanta mama za ta ji daɗi. Sai ki fesa kwalliya mu je ganin mama.
Allah ya ba mu.
To.
Me za a girka ne?
Kuma kin san abin da na fi so za ki dafa. Shinkafa da wake da miyar gashi.
Ya
Idan Allah ya lafiya.
Dole gaskiya.
A ko? Eh?
To shi kenan.
Shi ke.
Wannan surukar tawa haka kika wayar min da shi? Kalli yadda ya kyau, ya ƙiba, farinsa ya ƙaru.
To ai mama ba ta bari na ne. Duk kuma lokacin da ke ne ko da tari ne tana bin ba'asi. Ni tsakanina da Zainab wallahi sai san barka. A ce ya iya girki sosai ba. A lallai zan haɗa kayan ma mu koma gidanka gaskiya.
Ba inda za ka, muna nan da kai, ka bani da wa. A'a.
Ba mama, rashin biyu tun da na biyu nan ni nake ɗaukar shi ya zama da nasa. Kin ga Zainab baya nan na samu abokin
Muna nan tare da ba inda za ka.
Mama, ta ai dama muna shirye-shiryen cewa a yau zan same ki mai wanke kuma ƙara miki da mai share-share mai siyo Cewa ina tuna kewar da za ta zo ta same ni har na wata ɗaya kafin in ganki.
Ba haka ba ne ba. Ka ga bisa cewa ka gani dai da wasu aikin wahala ne. Kuma kai ka san ƙaruwar kai ce ko in ce ƙaruwar mace. To sai in jira ai bai kamata in jira ba. Sai dai in maka addu'ar fatan alheri inda ka je lafiya. Allah ya ba da kai lafiya, Allah kuma ya ba da sa'a.
To amin. Amin, to zo na hanzari ba gudu ba da Allah Zainab. Kada ki biyo wannan ɗan iskan yaron da kuke son. Kin kuwa